Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko kaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da ƙara saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka, wato shirin Annabin Rahama. Muna bayani a cikin wannan shirin akan halaye da ɗabi'u irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna tausayi da rahama a cikinsu. Idan masu kallon ba su manta ba, a zaman da ya wuce ko kuma a darasin da ya wuce, mun yi magana ne ko mun tike ne inda muke yin bayani akan tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin karantaswa, lokacin fahimtarwa. Idan wani abu, idan zai fahimtar da wani wani saƙo ko zai karantar da wani sahabi wani abu da yake bukatan a karantar da shi, to Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama baya mishi tsanani, yana bin shi a hankali da tausayi da jinƙai da rahama. A mun tike a lokacin da muka kawo, ko in ce mun tsaya lokacin da muka kawo wato misalai guda biyu, inda ɗaya daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutumin ƙauye, ya wato matsuwa irin ta ɗan adam ta kama shi, kawai ya kware wando ya fitsari a cikin masallaci. Sahabbai sun yi mishi tsawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tuzrimu, kar ku yanke mishi fitsari, ku bari ya gama abin shi." Da ya gama, Annabi sallama ya yi mishi wato nasiha cewa wa'innan wuraren ba a yin fitsari a cikinsu, wa'innan wuraren wuraren ibada ne, an gina su domin ibada ne. Ya ji daɗin irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mishi mu'amala, ya ce: "Ya Allah, ka gafarta mun ni kadai, ni da Muhammadu, ka gafarta mu wani ba mu ba." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara karantar da shi, shi ma cikin wato tausasawa da wato bi a hankali, ya ce: "Laqad dayyaqta wasi'an, kai ko bawan Allah, ai ka taƙaita abin da kuma yana da faɗi. Rahaman Ubangiji tabaraka ta'ala tana da faɗi, ya za a yi ka taƙaita ta akan mutum biyu kawai?" Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai rahama ne, mai tausayi ne ga wa'inda yake karantar da su. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami, shi ma mun kawo misalin shi a wancan karatun. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ya shigo masallaci, bai san an hana magana in ana sallah ba. Saboda haka wani ya atishawa, kai tsaye Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami ya ce: "Yarhamukallah." Yana cikin sallah. Mutane duk suka waigo suna kallon shi, sun kura mishi ido.
Ya ce wasu kula ummaya, kai ni ko na bani na lalace, kun samun ido, kun dame ni, kuna ta kallo na. A'a, yana cikin sallah sai suka fara buga cinyoyinsu suna nufin yayi shiru, yayi shiru. Ya ce da na fahimci suna son yi shiru ne su yi shiru. Da aka gama sallah, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama bai mun tsanani ba, bai zage ni ba, bai hantare ni ba, bai zare mun ido ba. Cewa ya yi, ya Mu'awiya, ta'al, zo. Mu'awiya ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi wa'innan wuraren ko kuma ita sallah la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Ita sallah wato ba abin da wato maganganun da mutane suke yi ya junansu bai halatta a rinka yi a cikin sallah ba. Ita sallah an shar'anta ta ne domin a yi karatun Ƙur'ani, a yi tasbihi, a yi takbiri, a yi tahlili da sauransu. Ma Ibn al-Hakam ya ce fansan shi uwata da ubana, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce bai zage ni ba, bai hantare ni ba, bai zare mun ido ba. Haka annabi sallallahu alaihi yi mun mu'amala. To a daidai nan muka tsaya lokacin da lokaci ya yi halin shi. Yau za mu tashi, yan uwa masu albarka, muna dai yin bayani ga tausayin annabi sallallahu alaihi wasallama da tausasawan shi da bin al'umman shi a hankali da rahama gare su har a wurin karantarwa. Idan kai malamin makaranta ne ko kana karantarwa a halkan ƙur'ani ko halka ta ilimi, to ka ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin rahamarsa lokacin da zai karantas, kafin annabi sallallahu alaihi ya yi magana sai ya musu shimfiɗa, sai ya masabban shi shimfiɗa domin su gane abin da yake son ya faɗi. A wani lokaci annabi alaihi salatu wassalam in zai yi magana, saboda tausayi da rahama sai ya ta maimaita wannan maganan domin su hankalta, su gane kuma su haddace. A wani lokaci annabi sallallahu alaihi zai buga misali ko ya zane. Duk za mu kawo misalai daga cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai karantar da al'umman shi. A wani lokaci yana amfani da yatsun shi sallallahu alaihi wasallama ko hannayen shi guda biyu ko hannun shi ɗaya sallallahu alaihi wasallama domin ya yi ma mutane bayani, domin ya karantar da mutane har su gane irin abin da yake son ya nuna musu. A farkon al'amari na ce annabi sallama yana buga ko kuma yana yin shimfiɗa kafin ya magana. Wani lokaci shimfiɗan da annabi sallama zai yi, tambaya zai yi: wane ne ya san kaza ko wane ne wane? Kai tsaye duk hankulansu za su dawo jikinsu su nufi annabi sallama, suna kallon shi, suna son su ji amsan domin ba su sani ba. Kamar misali, annabi sallallahu alaihi wasallama yana son ya kwadaitar da su akan wani abu mai mahimmanci. To a maimakon ya faɗi maganan kai tsaye ya ce ku yi sallah ko ku yi alola ko ku yi kaza ku yi kaza, a'a, sai ya yi muƙaddima, sai ya yi shimfiɗa domin duk hankulansu su dawo gare shi, domin ya cusa musu wannan wato karatu da yake son ya karantar da su. Al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim ya rawaito hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya rasul Allah. Qala: isbaghu al-wudu'i ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajid wa intidaru as-salati ba'da as-salah, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat, fadhalikum ar-ribat. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga usulubin da ya amfani da shi, ya ce shin ba zan shiryar da ku in nuna muku abinda wato wa'insu abubuwa wa'inda sanadiyansu Allah tabaraka ta'ala yake gafarta mutane zunubansu ba? Shin ba zan nuna muku Abubuwan da idan mutane suna yin su ba, Allah zai ɗaukaka darajansu, ya ɗaukaka matsayinsu ba. Kaga duk wanda aka yi mishi wannan tambayan, hankalin shi zai dawo jikin shi, ya fuskanci mai mishi tambayan, ya ji wannan abin mai yi. Wannan rahama ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama domin mutanen shi ko sahabban shi su fahimci abin da yake son ya gaya musu ko ya karantar da su, kuma su ɗauke shi da muhimmanci kuma su riƙe shi da ƙwari. Suka ce bala ya Rasulallah, ƙwarai ko duk muna so ya annabin Allah. Sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce isbaghul wudu'i ala al makarih. Kana so Allah ya gafarta ma kurakuranka? Kana so Allah tabaraka ta'ala ya ɗaukaka darajanka? To ka kyautata alola indal makarih, lokacin ƙi, wato lokacin da wato alolan ke da wahala. Kamar misali ana zuga sanyi, ana sanyi, to ka zo ka yi cikakken alola, ka cika alolanka. Ana sanyi, maimakon ka shashafa ka shashafa wani wurin ma da lum'a, wurin da za a wanke uku ka wanke so ɗaya, a'a, ka cika alolan. Inda za a wanke so uku ka wanke so uku sosai, inda za a shafa ka shafa sosai, ba za ka bar lum'a ba, inda za a wanke ka wanke sosai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yin haka yana sanya ko yana zama sanadiyan Allah tabaraka ta'ala ya gafarta wa bawa zunubinsa kuma ya ɗaukaka matsayin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wannan ba, wantizaru salah ba'da salah, an yi sallah kuma ka zauna kana jiran ɗaya sallan bayan sallah da aka yi a baya. Kaman an yi magariba ka zauna kana jiran isha'i a cikin masallaci kana ambatan Allah, ko kuma ka shigo masallaci ka yi nafila ka jira har a tsaye da sallah. Intizaru salah ba'da salah, ka yi sallah kuma kana jiran a tada sallah. Wannan zaman yana sanadiyan a gafarta maka zunubanka kuma Allah tabaraka ta'ala ɗaukaka darajanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadhalikum ribat, fadhalikum ribat, fadhalikum ribat, ya maimaita so uku. Wannan shine ribadi, wannan shine ribadi, wannan shine ribadi. Kana son exercise na gaskiya? Kana son motsa jiki na gaskiya? Kana son abin da zaka taimaki addinin ka, ka taimaki ka na gaskiya? To gashi nan shine ribati, shine ribati, shine ribati. Ya maimaita so uku. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maimaita karatu so uku ko sama da haka ko kaɗan da haka domin a haddace a fahimta. Wannan ma duka rahama ce da tausayi ga wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantaswa. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tadruna manil muflis, kun san waye fallasashe? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya kai tsaye ya ce musu fallasashe na ainihi shine wanda zai zo da azumi da sallah da zakka da ayyukan alkhairi masu girma, amma ya ci zalunci wancan, ya ci haƙƙin wancan, ya ci haƙƙin wancan, duk a biya su, shi kuma ya zama ya tashi a huhun ma'ahu ba komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba saboda ya jawo hankalin wato sahabbansa ga wannan abin da yake son ya karantar da su saboda muhimmancinsa. Sai musu shimfiɗa. Kar a manta muna bayani ne game da rahaman Annabi sallallahu alaihi wasallama ga wa'inda yake karantaswa, tausayin shi. Cikin nau'o'i na tausayi, Annabi sallallahu alaihi kafin musu magana sai musu shimfiɗa. Zai musu shimfiɗa akan abin da zai karantar da su saboda su riƙe, su dubi abin da wato su ɗauki abin da muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun san waye fallasashe na gaskiya? Waye fallasashe? Sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, au sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mishi mu fallasashe a wurinmu shine wanda bayi da kwabo, bayi da sisi, sa'annan kuma bai zauna akan kowane kaya ba, bai da komi, shine fallasashe a cikinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa qad shatama hadha wa qadhafa hadha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fallasashe a cikin al'ummata, fallasashe na kware, fallasashen gaske shine wanda zai zo ran tashi alkiyama ga sallah, ga azumi, Ga ayyukan alkhairi da yawa, amma zai zo ya zagi wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, wa akala mala hada, ya ci dukiyan wancan, wa safaka dama hada, ya zubar ma wancan da jini, ya zalunci wancan, wa daraba hada, ya bugi wancan, ya zo dai da zalunci. Ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga ayyukan alkhairi kwatankwacin manya-manyan duwatsu, amma akwai haƙoƙin mutane a kan shi. Ya cuci wancan, ya zagi wancan, ya bugi wancan, ya ma wancan ƙazafi, ya yi gulman wancan, ya ma wancan kaza, ya ma wancan kaza. To alhali kuma a ran tashi alƙiyama Allah tabaraka ta'ala ce la zulma al-yawm, ran tashi alƙiyama babu zalunci kwata-kwata. Ka ci dukiyar wani sai ka biya, ka mari wani sai ya rama, ka zagi wani sai ka biya. Kwata-kwata babu zalunci a ran tashi alƙiyama. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kanat lahu inda akhihi mazlama falyatahallalhu minha qabla an la yakuna dinarun wala dirham. A cikin ku wanda akwai wani dan zalunci, akwai zalunci tsakanin shi da dan uwan shi, ya kwari dan uwan shi, ya cuci dan uwan shi, ya zalunci dan uwan shi, to su sasanta tun a nan duniya kafin a je lahira. Qabla an la yakuna dinarun wala dirham. Ran lahira babu kwabo babu sisi, ba dinari ba dirhami, ba kwabo ba sisi. Kasuwanci na ran lahira bil hasanati was sayyi'at ne, da kyawawan aiki da munanan ayyuka. Za ba ka da kuɗi ranan, ko me ka mallaka a nan duniya a ranan baka da shi. Da me za a biya wanda ka zalunta? Da kyawawan ayyukanka. Ka yi azumi, daga cikin ladan azumin ka za a ɗiba a ba su. Ka yi zakka, daga cikin ladan zakkan ka za a ɗiba a ba su. Ka yi aikin haji, daga cikin ladan aikin hajjin ka za a ɗiba a ba su. Ka yi sallah, cikin ladan sallolinka za a ɗiba a ba su. Duk wata ibada da ka yi wanda take da lada, duk wata ibada da ka yi wanda Allah tabaraka ta'ala ya biya ka, to a ciki za a ɗiba a ba wanda ka zalunta. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, wanda a ɗiba a cikin kyawawan ayyukan shi a ba wancan, a ba wancan, a ba wancan, duk sai an raba musu. Saboda babu zalunci. Hatta wa'inda ba su da makoma ko wuta ko aljanna su ne dabbobi wanda za a ce su zama turbaya gaba ɗaya. Su kansu kafin a ce su shiga ko kuma a ce su zama turbaya gaba ɗayan, su ma sai an yi hukunci tsakaninsu. Domin idan wata ta tunkuyi wata, akuya ko rago ya tunkuyi ragon da bai da ƙaho, ko wata akuyan ta zalunci wata, ran tashi alƙiyama kowa sai ya rama. Su fa ba su da, ba fa 'yan aljanna ba ne, ba 'yan wuta ba ne, duk an gama za a ce su zama turbaya ne gaba ɗaya. Amma a haka su ma sai an ɗebe wa wanda aka zalunta haƙƙin shi a wurin wanda ya zalunci, balle ku mutane. To Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda muhimmancin wannan al'amarin sai ya musu shimfiɗa, ya kira kuma wanda ya faru wannan abin ya faru akan shi cewa shine fallasashi. Duk za a raba kyawawan ayyukansa gaba ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan kyawawan ayyukan sun ƙare, to ai wa'inda ya zaluntan kuma suna da zunubai, sai a ɗiba daga cikin zunubansu, a ɗiba daga cikin munanan ayyukansu a ɗora mishi. Kaga bayu da kyawawan ayyuka sai zunubai kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ta ɗora mishi sai an gama biyan kowa. Idan an gama sai a ja shi a wurga shi a cikin wuta. Allah ya kiyashe mu. Al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Abinda masu kallon mu za su lura da shi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisan biyu, kafin yi magana sai ya yi tambaya, ya yi shimfiɗa, saboda rahama da tausayi ga ɗaliban shi da sahabbansa. Yi musu shimfiɗa domin ya jawo hankalinsu Su tsaya su fahimci wannan abin da gaske. Ka kai malami mai karantar da ɗalibai, sai ka kwaikwaya daga cikin halaye na rahama na annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki, wato daga cikin hanyoyin da annabi sallallahu alaihi yake bi wurin karantar da al'ummansa, wurin karantar da sahabbansa, wa'inda kuma wa'innan hanyoyin suna nuna tausayin shi da rahamansa da san shi da alkhairi gare su, shine annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya yi magana yakan maimaita maganan nan sau uku har sai wanda ake mishi maganan ya gane. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas ibn Malikin radiyallahu anhu arda, yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza takallama bi kalimatin a'adaha thalathan hatta tufhama anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi magana yakan maimaita wannan maganan su uku har mai saurare ya gane abin da annabi sallallahu alaihi yake faɗi. Saboda kila idan ya faɗi magana sau ɗaya, ya faɗi cikin sauri, kila wani ya ji wani bai ji ba. Annabi sallallahu alaihi saboda tausayi zai maimaita har sau uku domin a gane, bayan an gane kuma a haddace me yake cewa. Akwai misalai da dama cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, rayuwar karantarwar shi lokacin da ke karantar da al'ummansa. Wani lokaci zai maimaita abin su uku, wani lokaci zai maimaita abin sama da su uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wata rana yana magana akan munanan halaye, yana kishingiɗe sai ya tashi ya zauna, yana ce musu ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Yana magana akan munanan ɗabi'u ne. Yana kishingiɗe ne sai ya tashi ya ce ku saurara, ina jan hankalinku daga faɗin ƙarya da shaidan zur, ina jan hankalinku daga faɗin ƙarya da shaidan zur, ina jan hankalinku daga faɗin ƙarya da shaidan zur. Yana ta maimaita wannan, yana ta maimaita wannan, yana ta maimaita wannan. A wani hadithin sai sabon suka ce hatta kunna laitahu sakat. Riwayan Bukhari ya ce hatta kunna la yaskut. Muka ce to annabin Allah dama dai yayi shiru fa, yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa. Shi tausayin mutane yake ji, saboda idan mutum ya mutu yana ƙarya ya bani, idan mutum ya mutu yana shaidan zuriya bani. To annabi sallama yana nuna musu muhimmancin abin, shi yasa yake maimaita musu, yana ƙara ya maimaita musu, yana ƙara ya maimaita musu. Kamar a hajjatul wada, hajjatul wada annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa antum tus'aluna anni fama antum qailun. Hadisin Jabir, Muslim ya rawaito hannun hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambaye ku a kaina, idan an tambaye ni me za ku ce? Sai suka ce naqulu qad ballaghta wa addaita wa nasaht. Ya annabin Allah, ka isar da saƙon da Allah tabaraka ta'ala ya ɗora maka, sa'annan ka bayar da amanonin da aka ɗora maka aka ce ka bayar, kuma ka yi nasiha, baka bar mutane a haka ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt, yana maimaita musu har sau uku. Na isar ya jama'a, na isar ya jama'a, na isar. Wannan maimaitawa da yake yi yana maimaitawa ne domin ya fahimtar da mutanensa, domin tausayi ga mutanensa sallallahu alaihi wasallam. Bayan da suka bashi shaidan cewa ya isar shi, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad, Allahumma fashhad. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake wa al'ummansa idan zai karantar da su, yana maimaitawa, yana maimaitawa domin su ji su ɗauka. A wani hadisi, hadisin Abdullahi bin Umar, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu sun yi alula sun bar lum'a a kafansu ba su wanke ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga maimaitawa, boni ya tabbata lil aqab, wato daga aqab su ne wato kafafuwa diga-digi, diga-digin da ba a wanke ba, Boni ya tabbata gare su daga wuta, boni ya tabbata gare su daga wuta, boni ya tabbata gare su daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta maimaita haka, yana maimaita musu haka domin ya ja kunnuwansu, domin ya nuna musu cewa su mai da hankali akan wa'innan abubuwan domin suna da haɗari. Hakika duk wa'innan abubuwan da muka gabatar suna nuna tausayi da rahama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya yi mishi shaida, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mu ba mu aiko ka ba face rahama ce, face rahama ne kai lil alamin, ga talakai gaba ɗaya. Jama'a masu kallon mu, ana nuna min cewa ya kamata in je hutun rabin lokaci, zan dakata a nan, a dakaci mu insha Allah sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.